Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Adim nake karanto muku. Dan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda cikin Amna ya tsufa. EDD ɗinta ma ya cika amma bata haihu ba. Inda aka kawo mata dattijai mata guda biyu suke taya ta aiki. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Bayan sati ɗaya da cikar EDD ɗinta, Amna a cikin dare suna kwance ta kasa kwanciya. Naƙuda ta fara. Ƙasan gadon ta koma ta zauna tana daurewa, tun tana dannewa har ta kasa, ta bigi kafar Ahmad. Da yake bacci bai san ma me ake yi ba. A hankali ya buɗe idonsa, ta ce, "Ka tashi don Allah mu tafi asibiti. Wallahi ina jin haihuwa zan yi." Tana faɗa tana murƙususu. Ba shiri ya dire a ƙasa da kayan baccinsa, ya ɗauko mata wani zani ta ɗora a saman kayan baccin, ya sa mata hijabi tare da ɗauko kayan da ta nuna mishi ta shirya a cikin wata jaka. Duk na haihuwa ne. Ɗauka ya ta ce, "Ɗauko sauran tarkacen jaririn." Ahmad ya ɗauko, ya sauka da gudu-gudu, sauri-sauri ya saka kayan a mota. Ya da ya ɗauke ta ya kwantar da ita a bayan mota. Nafisa da ya kira da Mashakur. ‘Yar China ta saman windo ta leƙo don ta ji maganganu. Cewa ta da tawaga, "Ga Amna can tana fama, Allah ya tsare, yau za ta ci gidansu Amna. Tashi mu je ka kai ni na koyi darasi kafin nawa." Tawaga ya ce, "Ke da kika yi bari, an ce wani barin ma ya fi haihuwa wahala, kuma idan kun je kun tarar mata a kame za ku yi mata. Mu yi mata addu'a kawai." Samira ce ta fito, da yake ita ma ta taɓa haihuwar. Kafin su ƙarasa asibitin aka sanar wa mama, tuni Mashakur a daren ya je ya ɗauko mama suka taho asibitin. Amna kuwa tana daurewa ba ta kuka, shiru kawai ta ba ta magana, da alama tana shan wahala. Wani asibitin kuɗi aka kai ta, ɗakin ta ita kaɗai aka bata. Bayan an duba suka ce haihuwa ce ta zo gab. Ahmad yana waje hankalin shi a tashe, kawai tagumi ya buga. Mama da Samira suna ciki tare da likitoci. Taimakawa Amna suke yi. Har aka samu Amna ta santaro katon ɗanta namiji kamar yadda suka gani a scanning. Tana haihuwa sai su ma da ƙyar Amna ta farfaɗo, ta sha wahala. Amma ta yi haƙuri, ta yi juriya matuƙa. Jaririn Nafisa ta goge da man zaitun. Ya fito tas da shi. Yaron girmansa ya isa kamar ba daga jikinta ya fito ba. Samira ce ta kai wa Ahmad jaririn, bai ma san ta haihu ba. Suna zaune da Mashakur hankali a tashe. Sai jariri suka gani. Ahmad ko jaririn bai karɓa ba ya ce, "Ya my world take?" Ras take alhamdulillah, ba ta da wata matsala, yanzu ma gyara ta ake yi. Sai lokacin Ahmad ya saki ransa tare da godiya ga Allah, yana mai karɓar jaririn. Shagala ya da kallonsa baki a buɗe. Mashakur ne ya ce, "To malam, addu'a fa za ka yi masa." Sai lokacin ya shiga ya mishi addu'a a kunne, sannan Mashakur ma ya karɓa tare da yi mishi. Sai ga su tawaga su ma a daren sun zo, sun iske an haihu ma. Jison ne ya karɓi jariri yana cewa, "Mun zama iyaye yau." Bashi da Brown ma suka karɓa suna ta mishi addu'a. Sai tawaga shi ma har da cewa, "Bari ne masa shillo." Ya ɗaga shi sama. Ahmad da Bala'i ya daka wa tawaga tsawa zai ƙwace ɗansa yana masifa. "Aikin banza, so kake ka hallaka min yaron?" Dariya suka dinga masa gabaki ɗaya. Saboda haka ya karɓe ɗansa ya hana tawaga fafur. Humaira sai waya take bugawa ta ji ko ta haihu, aka ce ta haihu lafiya. Haka Hafsa da Aishana duk suka faɗa musu. Sai bayan Amna ma ta yi wanka ta canza kaya aka canza mata ɗakin hutu. Komai an gyara neat ba matsala, sannan aka ba da dama su Ahmad su shiga. Tana kwance ta limshe ido tana hutawa. Ahmad kamar zai shige cikin ta, duk ya biya kane ne. Sannu su tawaga suka yi mata da barka, sannan kowa ya waje ya barta da Ahmad da jaririnsu. Amna ta kalle shi suka haɗa ido tare da sakarwa juna murmushi na ƙauna. Ya ce, "Mai kama da ni aka haifo." Amna ta ce, "Haka na ji Samira suna faɗa." Ahmad ya nuna mata yaron, ta karɓa ta yi mishi addu'a ita ma, sannan ta ce, "Ka duba jakar can, akwai ribon ɗina, ka kama min gashi na ya dame ni." Ahmad ya ajiye jaririn a gefenta tare da ɗauko ribon ɗin ya ɗaure mata gashin sosai yanda ba zai dame ta ba. "Yunwa nake ji," ta faɗa. "Yanzu Gibson zai kawo abin da zaki ci. Ki ɗan ƙara haƙuri," ya furta yana kallon jaririn. Amna tana satar kallon sa ta ce, Ai fuskata za ka shafa ba ta jariri ba. Idan da a baya ne kafin na haihu, ai fuskata kake shafawa. Amma yanzu kalli abin da kai." Dariya ta bawa Ahmad. Ba daɗe ba Gibson ya dawo da ledojin naman kaza da 'ya'yan itatuwa. Sai da ya je gida ya taho mata da tea a flask da komai na amfani. Ya ce, "Mama ta ce na taho miki da mai ɗan nauyi, gashi nan. Umaira ce kawai ta yi girki, dukkansu ba su yi ba, ita ma faten doya ne. Shi ne na ce bai dace in taho miki da shi ba." Amna ta ce hakan ma ya yi. Nafisa ce ta haɗa mata tea mai kauri da kaza ta ci ta ƙoshi. Bacci ne ya kwashe Amna, su Ahmad sai murna da bige-bigen waya suke, duk sun cika asibitin da surutunsu. Sai Aisha kuwa suna tare da Umaira a gidan Hafsa, su ma sun haɗu suna zuba hira. Aisha ta ce, "Yau Amna ƙarshen sirri ya ƙare, yau likitoci dai sun ganta. Ba su da mutunci matan na, haka suke zuwa su ɗauko maka namiji. Su zo wai shi zai duba ka." Hafsa ta ce, "Wallahi ko ni har tunanin ranar da za a kai ni asibiti nake." Umaira ta ce, "To yanzu ma ba mu zo haihuwa ba. Likitoci maza suna duba mu, ina ga mun zo haihuwa." ‘Yar China ta ce, "Ai ku shirya, ba wani sirri. Ba wani sirri a zancen asibiti. Haka za a zo likita katoto da shi a ce wai ka gyara shi zai duba ka. Shi yasa Allah dai ya sa mata su yi wa a daina mana wannan irin rashin mutunci." Ta ce haka fa suka yi min lokacin da aka yi min wankin ciki. Haka ina da na ce to su tawaga sai dai a yi haƙuri. Duk wannan nan da ake yi kan wani ya gani. To likitoci sun kalle maka ne a banza. Dariya su Umaira suka yi ta yi. A daren mazan suka dawo gida, har Ahmad ya China suka koma ɓangaren su. Ahmad saboda murna da ƙyar ya bacci. Nafisa aka bari saboda ita nas ce sai mama. Ita ma Samira mijinta towa ya ce dole ta taho su koma gida, ita ma ta ji da kanta. A daren Ahmad ya sanar wasu mummy, suna ta murna. Washe gari jikin Amna yayi kwari, ka rantse ba ita ta haihu ba. Da wuri 'yar China, Hafsa da Umaira suka zo da kayan kari. 'Yar China ta kinkimi jariri tana ta "Wayyo Allah, ji dan Allah, yaro zuƙeƙe mai kama da babansa. Ina ma nawa ne, masha Allah. Kai Amna, kin yi aiki, yanzu daga jikinki wannan ya fito, gaskiya kin sha wahala." Amna tana dariya ta ce, "Wallahi abun ba a cewa komai. Ai na so jiya na zo na ga darasi na ɗauka, amma yaya tawaga ya hana ni." Amma ta ce dai akwai azaba ko ikon Allah. Ba dole ba a ce ɗan mutum ya fito daga jikinka? Ai dole ne, wani aikin sai Allah. Ai dole ma mata mu ɗauki darasi da yawa. Amna ta ce, "Ai ni dai Allah ya sa daga wannan haihuwar ma na daina. Wannan ma ta ishe ni, Allah ya amfani. Allah ya amfana." Su Umaira ne da Yacha suka ce, "Ina, ai faɗa kike yi, ina laifin ma huɗu ko biyar." Umaira ta ce, "Amma ɗaya jal, ina aka miki kishiya fa kika tana ta sako 'ya'ya." Amna ta ce, "Wallahi ga mai fili ga mai doki ne, in dai haihuwa ce, ni fa na zata zan farka na ganna a kabari ne, tunda nake ban taɓa jin azaba ko rabu rabin wannan ba. Kukan ma kasa ne fa, na koma kurmar dole." Yar Sara ce ta ce, "A haye, ta ji uwar bari, ni kaina kin ga dai bari na yi, amma wallahi na ji a jikina. Da wannan ciwon da wannan wankin cikin da aka yi min, kana ji kana gani zaka ga kamar kashe ka za a yi. Kai, Allah mun gode maka. Duk da dai ni a hannun kakata na girma ba a hannun uwata ba, amma wallahi na ɗau darasi." Siyama ma duk wasu abokan arzika haka suka dinga sintiri. Baba ya zo shi ma ya ɗauki jariri yana masa ada. Ƙarshe ya ce, "Allah ya sa kar ka gado taurin kan mamanka, sannan kar ka ɗauko rashin kunyar babanka kaji. Yaro, babanka har satan min kayan kallo yayi akan son mamanka. Maza ka girma, idan ina da rai ka biya ni StarTimes ɗita da rediyo. Kakanka Rahila haka muka je Sudan muka dawo, ko ƙyallen hankici bai bamu ba. Sai da kuɗin mu muka yi tsaraba. Yana can yara da jikoki za su hallaka shi yana ta karmashewa. Kaf kamfanonuwan duniya babu wando size ɗinsa. Idan ka girma don Allah idan ka kalli Rahilu sai ka yi takaicin fitowa a tsatsansa. Ga tsayi kamar bishiyar turare." Mama ce ta ƙwace jaririn tana cewa, "Kai dama ai baka son mutum. Idan baka son mutum shikenan ya shiga uku. Idan ba kuɗi zai baka ba shikenan. Amma in dai ya nuna ba zai baka abin hannun shi ba, ya shiga uku da ba'a. Yanzu da Rahilu zai maka kyauta mai tsoka, cewa za ka yi yafi kowa kyau." Baba ya ce, "To a yi min kyautar mana a gani mana."
Ai da tuni ina nan ina yabansa. Ya ce zai zo idan Amna ta haihu, yau zan faɗa masa a waya, saboda dama ya yi min alkawarin wani takalmin fata da ya ce zai kawo min. Yana da ƙwari, sai na yi shekara 10 ina sawa ba tare da ya tsinke ba. Rahilu duk harkar tsumulmula wallahi ya ƙware a cikinta. Amna ce ta kalli baba ta ce, gaskiya baba ka daina, mahaifina ne fa. In daina ubanki? Sanda na sha wahalar riƙe ki taimaka min da kwandala yayi. Ai wallahi Rahilu matuƙar bai min kyauta ba ya shiga uku. Har yanzu bai iya yi min godiya ba a matsayina na wanda na riƙe masa yarsa ta girma, na bata ilimi, na aurar da ita. Shi ba ruwansa ko a jikinsa. Ai kin gani da idon ki ko godiya bai min ba. Amna ta ce a'a, amma idan ai dan Allah kai ko to ba zan daina ba. Idan kin yi zuciya ki sa ya gode min, sannan ya girmama ni ta hanyar yi min kyauta. An yi babbar girmamawa a yi min kyauta. Mama ta ce a haka za ka kare. Suna haka Ahmad suka shigo. Ya sha wani shegen wanka cikin ƙananan kaya sai ƙamshi yake. Baba ya ce inye kaga wanda ba sa tsufa kamar ba shi ya haihu ba. Kaga ɗanka fa ƙato amma ba kwa saduda da ɗaukan wanka. Wannan ƙamshi haka kamar turaren ɗakin Ka'aba. Sama suka dinga dariya. Baba ya ce ga aski na banza kun iya. To dai kun fara haihuwa. Ahmad yana dariya ya ce baba ai wanka yanzu ne ma za mu fara. Kin shiga uku Amna, mata yanzu za su fara sintiri a gidanki. Cewar baba, aka dinga dariya. Amna ta ce wallahi bai isa ba, gida zan dawo. Baba baki buɗe ya ce gidan wa? Gidanka mana, ƙarya kike yi. Kai yaro, idan ta ce za ta hana ka aure, ka yi mata shegen duka, ka kira ni a waya. Ka kira ni a waya ka kara min na ji kukanta kana jibgarta, ina jiyo kukanta ta waya. Ahmad suna ta dariya da su Gibson. Yar China ta ce baba kana ba da mu wallahi. Wa yake yayin ƙara aure yanzu? Ai tsohon yayi ne. To ga har da cewa wallahi ina za mu kai yara. Wannan ta haihu, waccan ma ta haihu. Baba baki ya buɗe ya ce wallahi sun shanye ku. Ku daina kiran kanku mazaje sam, mata sun gama da ku. A haka kamar wasu mazajen kirki. Hafsa ta ce baba kai ma fa ɗaya ce jalla kai, ga ta can ita ce ta kankane. Ta nuna mama da baki. Baba da abun dariya yana ta ba su dariya, ana wasa da dariya ba ruwansa. Sai yamma aka sallama Amna, mama ta ce za su tafi da ita. Ahmad ya ce ba zai yiwu ba. Da ƙyar ya amince za ta je ta yi ko da sati 2 ne. Kullum suna gidan baba, mazansu da matansu. Sintiri suke mai. Baba ya ce jaraba na shiga uku. Akan jariri ɗaya tal samarin nan da matan sun hana ni sakewa a gida. Wannan su zo da yamma, wannan da rana, wannan da safe. Kullum ba ranar banza. Tawaga har da zuwa wai sai an bashi jariri ya tafi da shi yawo a mota. Amna ce ta hana kuma da sanin Ahmad, wasu dole sun yi ɗa. Akan sunan jaririn hauri mai tsada aka kama, a nan suka shirya fati wanda ya fi na aure tsaruwa da komai. Katon sa da raguna biyu aka yanka, yaro ya ci sunan Baba Hussein saboda riƙe Amna da yayi. Ahmad ya ce baba zai mayar. Baba ya dinga murna, jaririn nan yana ganin gata wajen baba. Komai siyo ya ce na takwaransa ne. Amna suna kiransa da Fuad. Zura an sa babanta sai murna, sai yar China ranar suna sun cashe da ƙawayenta wanda ta gayyato su. Bayan suna da kwana 3, Amna dai tana gidan baba, Allah ya kara Hili tare da matarsa uwar gida da yaransa biyu, mace ɗaya da namiji ɗaya. Tsaraba Rahilu ya wa jariri kaya masu tsada. Baba kuwa jallabiya aka kawo masa har kala 5 da takalma har da turarruka. Matarsa kuma ta ba mama da Amna dogayen riguna masu kyan gaske. Baba sai ya canja ka rantse Rahilu wani ɗan uwansa ne. Satin su Rahilu ɗaya su ma suka koma ƙasar su. Baba suna zaune da Amna da mama sai Siyama da Zura da suka zo. Baba ya ce Rahilu kenan ana can Allah sarki. Ai idan Rahilu ya so mutum ya so kirki babu ya shi. Wannan karan ma sai na ga yayi fes da shi, ya canja yayi kiba. Ko dai Rahilu wasu kulli ya taka ne. Amna da mama suna ji, su dai sun san babu abin da Rahilu ya canja, yana nan yanda yake. Amma saboda ya yi wa baba kyauta har da yabonsa, baba har da cewa in dai mutum ba a Najeriya yake ba to dole sai ka ga canji, dole sai ka ga mutum nutsatse da hankali. Idan ɗan Najeriya ne mara hankali, yanzu dai kalli gidana, ai ba za a bani kyauta har ta kuɗi ba, amma Rahilu da ke a ƙasar masu hankali yake, bayan tsarabar kaya ma da zai tafi har dala Amerika ya bani. Su dama wajejen yankin su Rahilu hankali ne da su, a nutse suke komai.
Ko wata ƙasar suka je zaka gansu daban, shi yasa wata rana nakan so mu haɗu da shi. Ina samun ƙarin ilimi na zaman rayuwa da kula da iyali. Mama ya kalla ya ce, "Ya Hajja, ko ke baki ga canji ba?" Mama baki ta taɓe ta ce, "Daga baka kyauta ba, ai gashi nan duk ka haukace. Sai na sa Amna ta je da kai ƙasar Sirahilin sannan sai na sa Amna ta je da ke ƙasar Sirahilin sannan zaki waye. Na ga alama kina cikin duhu har yanzu." Baba yana ta rabar Rahilu suna ta jinsa, su dai basu ce mashi kanzil ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.